Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum burinsa shine a tabbatar da an kawo zaman lafiya a Najeriya.
Duk abin da ɗan Najeriya yake buƙata a masa a Najeriya, billahi azimi wannan gwamnati ta gaza.
Ku sani wannan Allah ne yanka muku kazar wahala, dole sai kun fige ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Tuni muka yi wa lura ta huwa ta ankarahu wa ADC mafitan Najeriya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan zargin da wasu ƙungiyoyin fararen hula suka yi ga gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na cewa ta ɗauki hanyar durƙusar da ƙasar nan sakamakon matsin tattalin arziki. Yanzu haka dai fara shugaban ƙasa ta mayar da martani kan wancan zargi. Yayin ganawarsa da sashen Hausa na BBC, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce ko kusa ko alama babu wani guri da gwamnatin Tinubu ta kawo tsaiko ga tattalin arzikin Najeriya, illa ma dai ƙara haɓaka shi a wasu ɓangarori, ko da dai ya ce akwai wasu ɓangarori da ke fama da matsala irin ta tsaro da kuma na tattalin arzikin, amma dai a cewar ministan yanzu haka ƙasar ta fara ɗaukar saiti, kuma gyaran tattalin arziki daidai yake da tamkar gyaran mai karaya, wajibi ne a ɗan jiki gabanin samun lafiya.
Ƙasa bata fara ko kuma alamar ma rugujewa ba, ana samun ƙalubale musamman a ɓangaren tsaro, akwai kuma wato ƙalubale a ɓangaren wato tattalin arziki. A ɓangaren tsaro ai kana ganin nasarurruka da ake ta samu, duk da dai abun ne ba ai maganin sa ba tukuna har yanzu, amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum burinsa shine a tabbatar da an kawo zaman lafiya a Najeriya. Wa'annan tsaron mutane da wa'annan 'yan bindiga da wasu bakin haure da suke shigowa suna kawo ta'addanci a ƙasar mu, ana nan ana maganin su.
Amma abin da suke cewa kila ba ku san halin da ƙasa ke ciki.
A ya za a to mu a waje muke? Ai mu mutane ne ko kuma cikin ƙasar nan muke, muna da 'yan uwa, muna da abokan arziki, mu ma kuma a nan ƙasar muke, ai ba a waje muke ba. Dole mun san halin da ake ciki. In Allah da gwamnati tana nan sane, tana kuma aiki tukuru. Kullum abin da ake fata shine a samu a cimma buri. Idan ka tuna baya, wato harkan tattalin arziki kusa ya kusa da kusa da ƙasar nan, shi yasa dole aka koma ƙasa aka ɗauko foundation. To dole a lokacin da ake ta wannan gyara za a ɗan samu wato halin matsi.
Amma yaushe 'yan Najeriya za su ga sauyi?
Ai an ma fara gani in Allah da abin da dai muke so shine a ƙara haƙuri. Gwamnati tana nan tana aiki tukuru domin a tabbatar da kowa ya samu moriyar wannan demokradiyya da muke ciki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai da wata magana sai tunanin kullum ya za a gyara ma musamman a talakawan Najeriya. Shi yasa kaga aka kawo da wato ma'aikatan wato kiwon shanu da ake ce ma Ministry for Livestock, shi na farko da aka taɓa a ƙasar nan. Ana ta samun wannan abun ne ba a riga an kai inda za a je ba.
'Yan ƙungiyoyin nan sun fito suna cewa demokaradiyya ma kusan ana mata karan tsaye, irin ganin halin da 'yan adawa suke ciki.
To wane karan tsaye aka yi mata? Misali ne, kai ne akwai wato jam'iyya wadda ke ci, kuma jam'iyya na ana ganin tana rawan gani. Wasu gwamnoni daga wasu jihohi da ba jam'iyyar nan suke ba, suna baro nasu jam'iyyoyin suna dawowa jam'iyyar mu, sai mu ce ku zo ku koma.
Dole ke sa.
To wa aka tilasta mawa? Wane ne kaje ya ce ya fito ya ce an tilasta mashi? Ai ba wanda ya ce an tilasta masa.
Kuna jin korafin 'yan adawa?
A ƙwarai ko muna jin korafin su mana, suna ta magana. To amma abin da ke faruwa shin yanzu kamar misali matsalar da suke ciki, shin ina ruwan APC da wannan jam'iyya mai ci a wurin nan? Idan kuna da matsala ta ku, ku je ku gyara matsalolin ku sannan ku dawo. In kuka gyara shikenan 'yan Najeriya sai su duba su ga yadda za a yi su taho. Babu wanda aka hana kada ya yi wato shiga jam'iyyar da yake so. Ana ganin dai cewa kamar jam'iyyar APC ita ce mai ci, ita ce kuma ke da manufofi wanda ana gani in ma yanzu ba riga an gani gaba ɗaya cewa za su kawo ci gaba a ƙasar nan ba, ana ganin alaman haka na tafe, shi yasa suke shigowa, babu wanda aka tilasta mu.
Ministan yaɗa labarai kenan Alhaji Muhammad Idris. To amma yana wannan batu ne lokacin da wasu 'yan ƙasar ke cewa har yanzu sun gaza gane inda gizon ke saƙa, kamar yadda Alin Shekaru ya shigo da waɗancan kalamai.
Idan ka ɗau gwamnatin ta tarayya gaba ɗaya za ka iya cewa ma duk ɗaya, domin saboda duk abin da ɗan Najeriya yake buƙata a masa a Najeriya, billahi azimi wannan gwamnati ta gaza. Kuma har da za a zo ana magana cewar wai ita jam'iyyar APC nan ba za a mata adawa ba.
Waye ya ce ba za a APC adawa ba?
A'a, mutane suna faɗa mana. Yau gwamnatin nan na tabbatar maka da muke cewa kaga gwamnatin nan ta Ta zo ta tarar da dalar nan nawa ake sai da ita? Ba za ta wuce naira 250 ba gaba ɗaya dududu. Haka nau mai nawa ake sai da man nan gaba ɗaya? Sanda gwamnati ta zo ta tarar da shi bai wuce 260 ba, amma yau ana sai da litar mai naira 1,500. Haka nan ka zo mana ɓangaren nan na tsaro, yau duk jihar nan ta Najeriya kowace babu wacce ba a samu tasgaro ba ɓangaren tsaro. Haka kuma ina tabbatar maka, na rantsi da Allah, wannan sabgar da Najeriya ake ciki, wallahi talla ba za ta haifar da gwamnatin Najeriya da mai ido ba. Shi yasa kullum ba su da aiki sai dai su ce za su taɗe 'yan adawan nan ba. Kuma ya kamata a ba kowa dama, yanci ne na ɗan Najeriya, kowa a bashi dama ya abin da yake so.
Yanzu Alin Shekarau tsayawa yayi akan katanga watakila ya zo yana waɗannan maganganu.
Ai barin gaya maka za in dan mai girma Malam Ibrahim Shekarau zai shiga jam'iyyar APC, ba abin da zai hana mu tafki wannan gwamnatin.
Yaushe malam din ya ce zai shiga?
Dan Najeriya, na tabbatar maka da Malam Ibrahim Shekarau da 'yan Najeriya da 'yan jihar Kano, wane ne yafi? Malam Ibrahim Shekarau shi kaɗai ne, 'yan Najeriya kuma suna da yawa.
Yanzu Alin Shekarau yana nuna cewa kenan idan Malam Shekarau ya tafi APC shi ba zai bi shi.
Babu wannan maganar, ba wannan zance, amma dai na gaya maka sai mun faɗa haka. Muna jan hankalin nan gwamnatin nan ta jihar Kano da Allah, ya kamata gwamnatin nan ta mai da komai ta ajiye shi gefe, ta zo ta magance matsalar ruwa. Matsalar ruwa, na rintsi da Allah.
Ga abin da gwamna ya ba ne a kwanan nan dangane da matsalar.
Wannan propaganda an daɗe ana yin ta. Haka muna ƙara kiran gwamnatin nan ta jihar Kano, na rantsi da Allah, titin mu na Sharaɗa, Allah in dai ba a gyara titin nan ba, Allah daga yankin Sharaɗa shugaban falle ɗaya ta nan ɓangaren zai fito, kuma wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare, domin mu ba ma buƙatar komai a ɓangaren nan ta gwamnatin jihar Kano. Mu burin mu a zo a yi mana titin nan na Sharaɗa, domin idan damana ta zo kai ka ce a wani kungurumin jaji muke. Ina tabbatar maka lokacin da za a yi ruwa, wallahi ruwa har gwiwar ka. Dan haka muna kira da gwamnatin ta jihar Kano, ya kamata ta san abin da take. In ba haka ba, wallahi a jihar Kano a nan Sharaɗa za a fara kaya da gwamnatin jihar Kano in Allah su yarda.
Amma fa Alin Shekarau, abin nan ka bi shi a hankali, tunda dai ana maganin mai gidanka fa dab da yake da ya ƙarasa APC.
To waya ya sa Malam Ibrahim Shekarau gorin jam'iyyar APC? APC nan fa Malam Ibrahim Shekarau a hannunsa su suka bata hankalin dare suka yi creating inta. Shi yasa gaba ɗaya kowa bakin sa ya gum, ba wani ɗaya da ya isa ya gori a jihar Kano akan Malam Ibrahim Shekarau ya shiga
Idan Malam Shekarau ya shiga jam'iyyar APC, Alin Shekarau ya zai da kalaman da ya ringa ga
Wai ai ja'in yanzu aka fara kalamai a gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya. Malam Ibrahim Shekarau kuma na tabbatar maka shigarsa jam'iyyar APC alkhairi ne, domin shine zai riƙa zama da Tinubu, ya faɗa masa Allah, ya faɗa masa Annabi, ya faɗa masa abin da ya dace.
Halin Shekarau Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar PDP, kuma da yake cikin jawabinsa ya kawo mu gabar yadda ake zargin gwamnatin na matsantawa jam'iyyun hamayya, ya sanya za mu leƙa jam'iyyar ADC, inda kamar yadda aka sani tun a jiya jam'iyyar ta gudanar da wata zanga-zangar lumana da nufin neman cire shugaban hukumar zaɓe ta INEC Joash Amupitan. Batu ne dai da ya sha ƙalubale musamman ma a kafafen sada zumunta, da wasu ke cewa ina ma waccan zanga-zangar an yi ta ne kan matsalolin Najeriya da kuma nema wa 'yan ƙasar mafita, ba wai buƙatar jam'iyya ba. Hatta 'yan hamayya irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na cewa ya yi mamakin ganin fuskokin waɗancan jagorori a shelu kwatar hukumar zaɓe.
To na yi mamaki jiya ganin cewar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhaji Atiku Abubakar, Waziri Tambuwal, cewar sun haɗa ofishin INEC ana zanga-zanga don kin amincewa cewa ana nema a tirsasa jam'iyyun adawa koko a shafe su. Wannan abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Wannan na ga har sun gayyato shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Kabiru Tanimu Turaki, wanda muna cikin tsaka da kotu, muka je kotu ta ɗaya, muka je kotu ta biyu, kai muna Supreme Court ɗin nan wadda muka zargin Wike an turo shi don lalata mana jam'iyya. Amma mutanen nan da Atiku da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi, ba mutumin da ya zo ba jam'iyyar PDP gudunmawa, ba mutumin da ya kalubalanci INEC, ba mutumin da ya kalubalanci mai girma shugaban ƙasa. Yanzu sun kirawo cewar su ma a zo a taimaka musu, a tallafa musu. To ku sani wannan Allah ne yanka muku kazan wahala, dole sai kun fige ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka a baya ba kalaman da ku ba, kuma Allah ya taimaki shugabanninmu cewar daga shari'a mu tafi zanga-zanga, wannan ba ma ciki, kamar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, kamar Bello Hayatu Gwarzo, sarkin dawaki mai tuta, muna haɗe da shi kansa Alhaji Haya Bagobiri, ya ce gurguwa ba za a banna a baya ba. Saboda haka wannan abun jiya mun haɗu a gidan Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Muna godiya da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da suka kawo jagoranmu Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Bello Hayatu Gwarzo, Yahaya Bagobiri, gaisuwa ta musamman da roƙon iri. Wannan an yi baiko kuma a jira.
Sai dai kuma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na kalubantar tsarin jam'iyyar ADC ne a gabar da shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Amas Flyover ke cewa tsarin nasu suna yin sa ne domin kishin talakan Najeriya.
Gode lillahi washidil kahar wanda ya taimake mu a ADC domin ceton 'yan ƙasa da ƙasa. Domin me ta koma al'amura manoma, ina manoma.
Najeriya, ku jira ADC nasara, domin shine jirgin fitan al'ummar Najeriya gaba ɗaya a dunkule. Domin me ya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mun ga sumfur ajiya a Abuja, domin shi shugaban INEC da yake nema ya ɓangaranci ko ya site ko ya ɗau, ya manta rantsuwar da ya da zai adalci da daidaito, sai ya zama kamar jam'in ma muna zarginsa da hura wuta. Sadaka tuni muka yi wa lura ta huwa ta ankara hu wa ADC mafitan Najeriya, saboda man fetur zai ƙasa, taki manoma su saɓe a rabusa, siminti talaka su ringa gini, amma ba irin wannan hali da muke ciki ba. Ina cikiyar gwamnonin Najeriya, domin me ai kun tattara kun koma APC, abin da ya damu talaka ba abin da ya dame ku. Amma ini Ibrahim Hamas ina roƙon Rabbul Izzati ya kawo guwa ta sauyi domin ko rayuwar 'yan Najeriya ta inganta. Wannan ƙasa da muke da ita, ba mu da ƙasa da tafi wannan. Masu san su azurta kansu sai a canja gyam. Da yardar Allah 2027 madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya ɗauko takalmin ƙarfar nan, Baba Atiku ya sa baƙin gilas ɗinsa, Peter Obi ya sako hularsa, domin me ceton 'yan Najeriya, domin mu samu abinci kowane magidanci ya ringa ci uku, sannan a ringa samun al'amuran tsaro ya inganta, sannan direbobi su sha mai a rabusa, sannan manoma a samu taki a rabusa, sannan a yi wa zawarawa aure da 'yan mata, sannan a inganta matasan ƙasa da empowerment, sannan a ɗibi wata matasan a koya musu wasu al'amura na sana'ar hannu, sannan a bawa mata cikakken jari, sannan wasu su je su yi karatu a ƙasar waje domin ci gaban Najeriya da 'yan Najeriya. Sannan na ƙara sawa 'yan ADC nasara albarka, 'yan media forum, domin me muna gode mu, babu kwaɗayi a harkar ku, so kuke a 'yan ƙasa su ci gaba. To ina mai sa muku albarka a ci gaba da aiki. Sannan ina kira da gwamnan jihar Kano, babu ruwan sha, sannan akwai matsatsalu na al'amuran rayuwa yau da gobe, amma gwamna kun yi.
Ba wai iya Ibrahim Hamas Flyover ba, hatta matashin ɗan gwagwarmaya Zirkan Laini Sani Adamiya da Kwari cewa yake da sannu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, tunda dai suna tsarin ne domin kishin al'umma.
Gaba dai gaba dai dan Musa mai Allah, muna godiya. Kura Madobi Garin Malam tana godiya. Yusuf Umar Datti ya ce a gode ma mai girma jagora, kana yin abin da ya kamata, duk abin da kai mu shi muke so mu gani. Kana ƙoƙarin kyautata mutane, kana ƙoƙarin faranta mutane. Al'umma karamar hukumar Kura da Garin Malam suna da yaba ma a matsayinka na jigo na siyasar duniya ma baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da Yusuf Umar Datti alheri ne, in Allah ya zama mana alkhairi. Ina iya bakin kokarinsa, kuma da yadda Allah ya ce shi ma dugu ne jagoransa, ba fitil ba ne, baya butulci, komai da yake yi na yi tsakanin shi da Allah. Mai girma jagora, da idan Allah wannan Yusuf Umar Datti ya zama mana alkhairi, ba za mu manta da duk abin alkhairi da yi mana ba. Zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da duniya cewa Alhaji Mato Bugau an yaudare shi, an bashi SA, ba a bashi komai, kuma muna nan muna gaya masa ya kiyayi wannan layin. In Allah ya yarda sai Allah ya gudanar da shi ya bar wannan layin. Ku da kuka bashi SA kuke so ku yaudare shi, sai ya dai ta muku wahala, yana ta wahala, amma ba ku san ma ina yi ba. Wannan abin da kuke yi, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wannan gwamnatin an zo an muku wahala, amma kuna ɗaukan mutane kamar ma ba su san ma darajar kuɗin su ba. Wannan lokaci ne fa wanda za a tsaya a faɗa mutane gaskiya. Alhaji Mato ya yi ƙoƙari, ina ƙoƙari. Alhaji Yahaya Tijjani shi ma tsohon kantoma ina ƙoƙari iya ƙoƙarin sa. Magana ta gaskiya, ya ce shi ba akan Yusuf sai dai komai ma zai iya kashe ko nawa ne akan Yusuf. Alhaji Yahaya Tijjani tsohon kantoma Kura, muna godiya. Ga Alhaji Abdullahi Idris, tsohon ɗan takarar ciyaman ne a ƙaramar hukumar Kura, ina nan shi ma a cikin jam'iyyar, suna can suna ta mishi abin da, amma ga magana ta gaskiya shi ma za mu ci gaba da gaya mishi gaskiya, ya kiyaye wannan layin, shi ma ita layi na daraja, su addu'a taimaka a zo a ci zaɓe cikin hukuncin Allah. Shi Alhaji Yahaya Karami shi ya ce gaba ɗaya ma harkar ne ma take ta bashi mamaki, ya zuba kuɗinsa ya kashe iya inda zai kashe, ya yi ƙoƙari, amma gaba ɗaya ba a yin komai da shi. Magana ta gaskiya tsakani da Allah, wannan layin da aka taho da shi layi ne ba mai bullewa ba. Muna nan muna ta addu'a, in Allah ya yarda Allah zai kawo mana mafita. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso muke fatan shugaban ƙasa, sannan kuma mu nan ƙasa dai abin da yace mana, duk abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yace shine Yusuf Umar Datti zai yarda da shi, shine duk wasu wanda muke tare da su za su yarda da shi. Muna nan muna goyon baya sai ya zama mana alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da duniya cewa dan Ira ina nan ina takararsa bai janye ba. Ana ta maganar ya janye saboda an ga ya gigita. Dan Ira ina nan ina takararsa bai janye ba saboda an ga ya fito takara, shi ubansa ya kyautata mutane, kuma ina cikin kyautata mutane. Allah ya karɓi kwanan shi, Allah ya ji kansa, Allah ya.
Ya gafarta masa, amma mu mun san waɗanda suke kai suna nan ba su taimaki kowa ba, ba su taimaki komai ba, kansu ma ba su taimaka ba. Muna nan muna kallo, lokaci na nan za mu zo mu yanke hukunci irin na siyasa. In mutum yayi za mu ce yayi, in mutum bai ba za mu ce bai ba. Daga wannan ƙasa sai wannan ƙasa, mutanen da suka yi ma wahala ka mai da su, wallahi za ka zo ka tada mu muna nan.
Ficewar ɗan gwagwarmaya Zirkan Lainin Sani Adamiya da Kwarike da wuya, sai ta ma kallabi tsakanin rawuna Aisha Ibrahim Ɗaurayi ta shigo da haskawa al'ummar Kano jam'iyyar ta ADC, musamman ma tafiyar shehin malami Ibrahim Khalil.
Wannan ma alama ce ta cewar Allah ya karɓi addu'an, ganin yadda aka yi haɗaka, manya-manyan jigo suka shigo cikin wannan tafiya suka mara wa Malam Ibrahim Khalil baya. To wannan ma nuni ne na cewa Allah ya amsa addu'an. Saboda haka nake kira ga al'ummar jihar Kano, to mu haɗa a ADC. ADC wallahi azimu jirgin ceto ne da Ubangiji ya aiko a gare mu. Saboda haka kar mu amfani da wannan daman ko a yaudare mu da abinci. An shekara 4 ana gana maka azaba, to taliyar kwana ɗaya me za ta yi maka idan ka ci? Shi ne ba shi yake ce an ci taliyar ƙarshe. To saboda in ka ci sai wata shekara 4. Da haka mi wa kanmu faɗa.
Aisha Ibrahim Ɗorayi kenan daga jam'iyyar ADC. ADC da shi ma Abubakar Waradi Sheka ke cewa sun gaji da tura mota tana bule su da hayaki. A da haka wannan lokaci wajibi ne a kwance rigiza a sake shiri a takarar majalisar tarayya ta ƙaramar hukumar Gwale.
Alhamdulillah, a iya wannan gabar bana mutanen karamar hukumar Gwale suka gane cewa za su yi dan majalisa mai abin alkhairi, mai alkhairi, wanda ya san alkhairi. Warkal alkhairi ne, Honorable Aminu Abdullahi Warkal. Da yaddar Allah, da izinin Allah, da girman Allah za a tsaye da kai takara kuma za ka ci zaɓe albarkacin daren Lailatul Qadari. Zuciyarka akwai alkhairi, babu mugunta, babu zalunci. Warkal, ka cancanta a tura ka dan majalisar tarayya a karamar hukumar Gwale, kuma da yaddar Allah za ka kayar da Garbaɗi su, kafi Garbaɗi su amfani da ma'amala da kyautata mutane kaf karamar hukumar Gwale. In dai matashi ne kai yanzu a karamar hukumar Gwale, ka san Aminu Warkal ya cancanta ya zama dan majalisa. Ko muna so mu gaya muku, bawan Allah nan idan ya je gidan ɗaurin aure yana ba da gudunmawa, idan aka je ɓangaren makarantun tsangaya yana ba da gudunmawa, in dai harka Alkur'ani sai shine a gaba. To wannan abun ya kamata lalle lalle ku gane Warkal ba kuɗi izo itara ba. Warkar Allah ya rufa masa asiri da mota da sira da gida da abin da zai ci ya fi ƙarfinsa, domin me shi in dai an zo magana ta al'umma, Aminu Warkar a gabe yake. Wannan mutanen karamar hukumar Gwale suka dage lalle lalle duk mai son karamar hukumar Gwale da ci gaban karamar hukumar Gwale ya zo ga Aminu Abdullahi Warkal. Warkal alkhairi ne. Insha Allah shekara iwar haka yan Gwale ba za ku ci shinkafa mai tsakuwa ba irin wacce Garbaɗi su ira ba, kwano ɗaya da taliya guda biyu, kuma duk shinkafar da iba duk girman kwano ɗaya sai ka fitar da tsakuwa kusan gwangwani biyu. Aminu Warkal alkhairi ne, darajarsa ta fita haka. Da yardar Allah kwantena shinkafa guda 12, taliya kwantena guda 12, da sukari da kayan sallah da abin alkhairi. Da yardar Allah Aminu Warkal zaka zama dan majalisar Gwale zaɓe mai zuwa, za mu nasara a kowar Garbaɗi su. Garbaɗi su ya gaza, babu motion ba promotion, ya gaza a ƙaramar hukumar Gwale, dama ya taɓa yi bai komai ba. To yanzu ka gama, da yardar Allah za a yi handing over Garbaɗi su Aminu Warkal. Warkai yan mutanen Gwale, mutumin kirki, ka cancanta, dole a yaba maka. Yan kaf cikin birnin jihar Kano kowanne matashi a yankin Kwankwasiya ya san wane ne Aminu Abdullahi Warkal. Warkal alkhairi ne, kuma da yardar Allah za ka ci zaɓe, za a tsaye da kai, za ka yi nasara. Karamar hukumar Gwale, mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ga ɗan amana nan Aminu Abdullahi Warkal mai riƙe matasa, shine midfield ɗin karamar hukumar Gwale. In Allah yadda za a baya takara kuma za a yi nasara.
Abubakar Waradi Sheka ke dan jam'iyyar ADC mai musabaha, kuma da yake mun shigo gabar kiraye-kiraye kan sha'anin wakilcin al'umma, ya sanya aka jiyo tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar UNPP a shekarar 2007, Honorable Sa'ad Mai Gilas Dala, na kira ga tsohon wakilin birni Honorable Ɗanburan Abubakar Nuhu da ya fito takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya.
Saboda Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan na farko dai mutumin ya kasa kuma ya yi karatu, karatun nan da sai da ya tafi har ya yi dakta, sannan kuma ya yi karatun Islamiyya, kuma saukakke ne muke son ya fito takarar. Gogewar tasa da ba za ka doshi Dr. Nuhu Ɗanburan ka samu bagakwaransa ba, akwai mu'amala. Na farko ya yi aikin banki, dama ɗan kasuwa ce, kasuwa ce ta haife shi. Sannan kuma ya zo ya kwamishina na hawa biyu. A wannan lokaci Allah ya sani a nan Kano dai a wannan lokaci babu irin ƙungiyar da bai jawo daga waje na a tallafawa yan uwa a basu bashin banki, ya taimaka mana ƙwarai.
Amma misali harkar siyasa ana ganin kamar harka ce wata iri wadda zaka ga idan mutum kuna mu'amala shi 100% amma da zarar ya samu dama sai ka ga cewa kuma ya guji.
Al'umma da suka sale mai kai wannan.
To ai Dr. Nuhu Abubakar Ɗanburan ai ya samu damar da ya samu, a cikin damar da ya samu muka ga haka, muka gane gogewa ta muka gane mu'amala ta sa. Ya fai dan majalisa na tarayya ƙaramar hukumar Birni, ai yayi ya taka matsayin mun gani, kuma har yanzu yana tare da jama'a, ga rikon addini, ga kasuwanci. Wallahi wannan mutumin na yan kasuwa ne, na yan boko ne, dan boko ne, na wanda suka karatun addini ne, ga tausayi, ga taimakawa. Kai Dr. Nuhu Ɗanburan fa ina jin a siyasa da ta sa muka buɗe wa matasa kai suka gane ma meye siyasa a lokacin dawo dawo, yana ɗaya daga cikin wanda ya fara ba da gudunmawa ta motoci 44.
Amma ba za a iya cewa kamar wancan lokacin, tunda lokacin da akwai sauran ɗanyen jini a jikinsa, yanzu kuma kamar shekaru sun ɗan ja.
To ai Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan ba za ka kira shi tsoho ba, sai dai ka kira shi matashin dattijo da ƙarfi har yanzu a jikin Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan. Kuma ga kishin abun ai a zuciya ce, ai yana da kishin ne, yana da zeal, shi yasa muke roƙonsa. Domin har akwai waɗansu mutane da na ganji sun ce wai idan mutum bai fito takara ba za su kai shi kotu. Wallahi mu za mu iya kai shi domin cancantarsa. Kuma so muke wato santoci mun ga su iri-iri a central ɗin nan, me muka samu? Wallahi mun amfana kuma ba. Amma shi muna ganin idan ya fito takara, yadda ya fito takara, Ubangiji Allah ya bashi, wallahi dan kasuwa zai ji daɗi, dan boko zai ji daɗi, ma'aikaci zai ji daɗi. Domin duk waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ke shi dan kasuwan ne a cikin take tsundum yanzu haka kasuwanci ke.
Yanzu a wace jam'iyya kuke fatan shi?
A jami'ar APC, jami'ar APC muke so mu fito takara.
Alhaji Sa'ad Mai Gilas Dala kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar UNPP. Hatta a ƙaramar hukumar Bunkure ma dai an jiyo mai neman takarar kujerar majalisa Honorable Dan Bako Hussaini Kulluwa na tabbatar da cewa yana nan kan bakarsa yayin wani taro da ya gudanar da matan jam'iyyar APC yankin, har ma aka jiyo mataimakiyar shugabar mata Hajiya Inni Ismaila Bunkure na wasu jawabai.
Kaga abu ya nuna dan takarar mu ya zo shine zakaran gwajin dafi na mata. Ku ni alfahari na mu gare ku, dan Allah dan Annabi kowa ta je ta yi katin jama'iyya, wacce baba ta da shi ta yi, wacce kuma take da shi ta gaya ta kusa da ita ta je ta yi katin jama'iyya. Duk gungu da sako, duk wanda muka san baya da katin jama'iyya ije yi katin jama'iyya. Haka kuma maza, duk mutumin da baya da katin jama'iyya zai zama dan kallo. Da an samu matsala katin jama'iyya an daina, amma yanzu an dawo da shi. Da an ce sai kana da lin lamba da lamba waya waye wannan, Allah ya taimake mu, Abba Gida Gida duk ya rushe. Ko kana da lamba waya ko ba ka da lamba waya, ka je kai katin jam'iyya. In kana da katin jam'iyya ka zama cikakken ɗan Najeriya, ka zama cikakken ɗan jihar Kano, ka zama cikakken mai ɗan majalisa. Ɗan Bakon sai sai ɗan Bakon layi, ba gudu ba da ba. Wa'anda suka yi mana sharri suka ce ɗan Bako zai tafi ADC, ba gudu ba da baya, muna APC, ko muna da matsayi ko ba mu da matsayi, muna APC.
Hajiya Inni Ismaila Bunkure kenan daga jam'iyyar APC. Kuma da haka ku zo mu leƙa siyasar kasuwa, inda ƙoƙarin sa na inganta harkokin kasuwancin Kano aka je shugaban cibiyar kula da harkokin kasuwancin Kano, wato Chamber of Commerce, Ambassador Usman Hassan Darma, na shirya wani taro da masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci daga ƙasashe daban-daban domin da ingantawa da kuma haɓaka harkokin 'yan kasuwa a Kano, wanda wannan ta sanya ɗan gwagwarmaya Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ke cewa kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a wancan jagoranci.
Kamar yadda muka yi wa 'yan kasuwar jihar Kano albishir game da irin yadda abubuwa na ci gaba da ita Chamber of Commerce ƙarƙashin jagorancin shi President Ambassador Usman Hassan Darma ya shirya wa 'yan kasuwar jihar Kano. Jiya an gabatar da taro wanda taro ne irinsa na farko. An saba ana yin tarurruka na ita ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya gabaki ɗaya, wato Nasima kenan, amma kuma ba a taɓa yin irin wannan taron a jihar Kano ba. Bisa jagorancin shi President Ambassador Usman Hassan Darma aka samu kawo wannan program jihar Kano. Kuma bayan an gama, ita wannan cibiya ta jihar Kano, ita ta Kasima ɗin, ƙarƙashin jagorancin shi Ambassador Usman Hassan Darma ɗin, aka shirya dinner da 'yan kasuwa waɗanda suka zo domin ganin yadda harkokin kasuwanci suke a jihar Kano. Kuma na tabbatar da cewa 'yan kasuwar jihar Kano sun haɗu da 'yan kasuwa da dama na sassan Najeriya, kuma an tattauna abubuwa da dama. A yau ɗin nan kuma ina ganin za a shiga duba masana'antu da shauran abubuwa dai da suka danganci kasuwanci, domin me? Domin daɗa nuna wa waɗanda suke da zimmar zuba jari a hannun a cikin kasuwancin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi ambassador ɗin su ga yadda abubuwa zai alheri insha Allah.
Sau tari za a yi irin wannan ganawar, kuma daga ƙarshe sai ka ga wasu lokutan 'yan kasuwar watakila waɗanda abin ya shafa ba kasafai suka fiye amfana ba, ga misali.
A al'ummar jihar Kano sun ji yadda muka faɗa irin yadda shi jajircewar president ɗin take, wanda baya ma mun faɗi irin ƙasashen da suka zo nan jihar Kano domin ganewa idanunsu irin investing ɗin, ma'ana irin inda za su saka kuɗaɗen hannun jarinsu domin haɓaka kasuwancin jihar Kano. Hakika wannan abu.
Abin a yaba wa Mr. President ne da shi da dakarinsa ga baki ɗaya. Wannan sai dai mu ce musu well done, kuma mun tabbatar da cewa alƙiblar kasuwancin jihar Kano zai ƙara tashi sosai da sosai.
Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, ɗan siyasa a nan Kano, wanda kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, ni Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.